Muhammadu, gaskiya yau ya kamata in fito in gaya ma gaskiya, ba wai in tsaya ina tema hanya hanya ba. Tsakani ga Allah ni dai ba na son auren mai mata.
Ok, to ba matsala, alhamdulillah. Ana daɗin wannan magana naki gaskiya. Dama ni abin da yasa nake so in ƙara aure saboda na ga yanayin da muke ciki ne. Ga matan shahidai, ga 'ya'yan shahidai da sauransu. Shin idan ba mu aure su ba, wani wurin za su je su aura ko kuma wani zai zo ya aure su daban ba mu ba? Saboda haka yasa na ga dama cewa ya dace in zo in neme ki kuma in nemi so a wurin ki. In Allah ya daidaita mu sai mu daidaita, amma kuma haka din ba damuwa. Na ji daɗin wannan magana naki. Allah ta'ala ya baki wanda kike so, wanda zaki aura.
To bari in tashi sai in ɗauko mayan da ka kawo min ko?
In dai uwantaka muke yi ta addini, ai ba sai kin ɗauko wannan wayan ba. Saboda haka ai wani abu ma ya kamata a ce in ƙara miki saboda ki ɗan ji. Da kai ni na ji daɗin wannan magana take gaskiya. Kuma ko ba komai ba ma waya ba kawai ake yi ƙarfin wannan waya. Ai kamata ya ma ba da gudunmuwa gaskiya.
A wallahi ka bar su.
A ba an saha ba. Ai ni na baki.
A'a, ka bar su Wallahi na gode kawai duk hidimar da kai a'a wallahi ka bar shi kawai.
A, ni na baki ai ba matsala kike damu. Ni ki dai asaran Allah haba. Ni na baki haba.
To shikenan, na gode.
Ba matsala, Allah sa alkhairi.
Allah ya saka da alheri.
Allah ba da zaman lafiya.
Amin amin.
To bari in tashi in tafi to.
To har za ka tafi?
Gaida sun ba. Eh wallahi.
Har za ka tafi? Amma fa Muhammad, wani abu kaga kaman wai bana son ka.
A ba komai, ba komai wallahi.
A ina. To shikenan.
Ba komai, a gaida sun ma da Allah.
Za su ji sosai in Allah ya yarda za su ji.
Ya aka yi ne na ganki yau kamar ga kinan dai kamar zan ce farin ciki ko ba farin ciki ba?
Dole in kasance cikin farin ciki mana.
Dalili?
A to, kai ma ai ka sani.
Na san me ya kamata ki fito a mutum ne ki min bayani.
A to, ai ina ga ina cikin farin ciki ka sani, idan kuma ina cikin baƙin ciki ka sani, ko ba haka ba ne?
Eh To wannan dai ya bambanta saboda ban ji a jikina, gaskiya ba zan iya tantance wani hali kike ciki yanzu ba.
To ina cikin halin farin ciki ne.
Amma ko zan iya sanin dalilin farin cikin ki?
To, za ka iya sani mana.
Ina saurara, me dalili?
Abin da ya sa nake cikin farin ciki, ina ga yau na zo maka da wani albishir ne.
Lallai ko idan albashir ɗin nan zai faranta min rai, ni kuma na miki alƙawarin tukwici mai tsoka.
To ni abin da nake gani shin wai na ga a kullum kana ƙofar gidanmu, a kullum kana hanyar zuwa gidanmu. Amma ban taɓa jin ka ce wani kana son ko ka je ka ga mahaifina ko mahaifiyata ba dangane da maganan dai ka na san ma dai ka san sauran.
To ganin shi kuma ba ana gaisawa a hanya ba. Me kuma?
Ah, to gaisawa a hanya ita ce gaisawa? Ai ina gani ba wai irin gani na gaisawa a hanya ne ke maka nufi ba. To yadda kai kana nufin za mu zo kawai haka nan ka zo kai sallama wance ta zo in fito mu hira kawai ka tafi, ai ka san dole a yi magana aure ko?
Aure? Dawa. Tab. In faɗi miki gaskiya, ni ba na zo gurin ki da niyyar aure ba ne. Kuma ni ko kaɗan ban taɓa sawwalawa cewa ke za ki zamo matata ba. Na haka ya kamata ki fahimci wannan. Ni dai kawai ina zuwa nan ne ganin cewa ba abin da nake yi a cikin gari ko wannan shi yasa nake zuwa nan ɗan ɓata lokaci.
Haba da Allah. Ban san kana min irin wannan maganan mana. Ni wallahi ko wasa zaka min ban san irin wannan. Wani irin wasa ne haka kuma?
Ke ce dai za ki ɓullo da wani abu makamancin wasa.
Eh?
Ta yaya za a zo a yi magana aure yanzu don Allah?
Ya salam.
Kamar ni yanzu ina zuwa in tambaye ki, idan na ce ki aure ni za ki aure ni?
To idan da ba zan aure ka ba me zai kawo ni ma in tsaya ina magana da kai?
To ni kaina a gida kula da ni ake yi. Ta ina zan kula da ke?
To.
Yi, har yanzu tarbiyya ake bani, ta ina zan baki tarbiyya? Kuma ko ba haka bani yanda nake dan flexing din rayuwata kawai ki zo ki takura mu.
Dan Allah ne dai ka daina tada man zuciya mana.
Look, please, abin maganan nan. In dai magana aure ce, Allah ba za ki ƙara gani na ba.
Ya subhanallah.
In za a zo a yi taɗi kawai a yi taɗi, amma in dai kika ƙara kawo magana aure.
Mutum nawa na rabu da su ne a nan gurin duk dan saboda kai, saboda kai fa kaɗai na rabu da mutanen duk da nake tare da su. A haka fa saurayina mai suna ina son shi yana sona, amma saboda yana da mata ɗaya na ce ni ba zan aure shi ba. Kai nake so duk ba dan saboda kai. To ta ya zaka min haka kuma a yanzu?
Wai saboda yana da mata ƙwaya ɗaya rak kika rabu da shi?
Eh to, tunda na ga marar mata dama me zan yi da mai mata ne?
Tabɗi. Lallai kin saɓa nan ba kuma kin yi muguwar gwari. Ai a tunani na cewa yanzu lokaci bai ƙure miki ba. Za ki iya lalubo namba shi ki ba shi haƙuri. In fact ni zan iya raka ki ma ki ba shi haƙuri. Don gaskiya ni ba zan aure ki ba. Ni a halin da ake ciki yanzu fa bai fi nan da wata ɗaya ba ma zan tafi karatu, kuma idan na tafi zan daɗe. Kuma dai kin ga in na je can ra'ayina zai iya canzawa. Kila in na dawo in ce ina buƙatar fara da dai sauransu. Don haka gaskiya kin yi babban kuskure.
Look malam, ya kamata a ce idan baka cikin hayyacinka ka dawo cikin hayyacinka mana. Yanzu ni zaka kalli tsaba ido na kana gaya min wannan magana? Gaskiya idan ma wasan kwaikwayo muke ko wani fim, dan Allah kawai lamarin ya zo ƙarshe. Gaskiya ba na son irin wannan game ɗin. Gaskiya kawai ya kamata ka tsaya mai magana serious ne, ba wai mu tsaya muna wani 'yan kama kama ba.
Ok, yanzu kina nufin duk abubuwan da nake faɗi miki kin ɗauka da wasa ne? Kina tunanin ba serious nake ba? Hmm? Kin fi son na ci gaba da yaudaran ki kenan. To magana Allah da Annabi, ni ba aure zan yi ba. Sannan kuma wannan ita ce magana ta ta gaskiya da nake faɗi miki, ni ba zan aure ki ba. Serious issue kenan. Don haka ni kin ga tafiyata, sai wata rana.
Kar ka tafi mana, ka tsaya mai magana. Menene haka? Yanzu kai kana nufin yaudara ta za ka yi?
An wuce.
Yanzu shi kenan ka yaudare ni?